بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin matsalolin da suke da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam tun daga haihuwansa akwai matsalan taklifi. Shin cewa yaushe ne wajibai da muharramai wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa bawa suke fara aiki a kansa? Bi ma'ana yaushe ne idan bawa ya yi aiki Allah zai ba shi lada, idan kuma bai yi ba Allah zai azabtar da shi. Wannan ya kamata kuwa mu sani, saboda a matsayinmu na iyaye za mu iya taimaka wa 'ya'yanmu domin ya zama na cewa sun sauke nauyin da ke kansu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, dalilin halitta shine domin a bauta masa, inda yake cewa Bismillahir rahmanir rahim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To kaga muna yana da matuƙar muhimmanci mu a matsayinmu na wanda aka wajabta mana bauta mu san yaushe ne wannan wajabcin ya hau kanmu, ta yadda zai zama na cewa za mu fara sauke wannan nauyin da yake kanmu. Malamai sun tabbatar da cewa, wadda ya yi daidai da fatawan Sayyidul Khamenei da da yawa daga cikin maraji'ai, cewa taklifi, nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa bawa na sallah, azumi, zakka, hajji, kiyaye abubuwan da Allah ya wajabta ya kiyaye kar ya aikata su kenan, suna fara aiki a kan mutum ne in namiji ne yayin da ya kai shekara 15, in kuma mace ce yayin da ta kai shekara 9. Wannan shine ya yi daidai da fatawoyin Sayyidul Khamenei da wasu daga cikin maraja'i. Namiji shekara 15, mace shekara 9. To kamar kuma yadda muka sani shine lissafin shekara muna da nau'o'i guda biyu. Muna da wani lokaci muna lissafin shekara ne da shekaran hijira, mu ce bayan hijira shekara ta kaza bayan hijira. Wani lokaci kuma muna amfani da miladiya ne, haihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai mu ce shekara ta kaza a miladiya, wadda muke cewa shekaran watan boko. To wannan shekaru 15 na namiji da kuma shekara 9 na mace, wani shekara ake magana? Shin ana magana ne akan shekaran boko ko ana magana ne akan shekara na kamariya, ai na musulunci? Wannan ana lissafi ne ya zama daidai da shekara na kamariya wadda shine shekaran musulunci. Kenan ya zama na cewa daga haihuwan mutum zuwa ranan da shari'a za ta fara aiki a kansa, in yayi mai kyau zai gani za a rubuta masa, in yayi mara kyau za a rubuta masa. Zuwa wannan ranan za a lissafa tun daga haihuwansa zuwa shekara 9, amma a lissafin kamariya, a lissafin shekarun musulunci, ba na boko ba kamar yadda muke faɗa. Wasu ma sukan ce shekaran lissafin kafurci, ba na kafurci ba ne. Almuhim, dole ne ya zama na cewa ta kai shekara 9 in mace ce kenan. In namiji ne kuma dole ne ya zama na cewa a lissafin hijira ya kai shekara 15 da haihuwa. To a wannan lokacin, duk lokacin da ya aikata mai kyau za a rubuta masa a cikin littafinsa, duk lokacin da ya aikata mummuna za a rubuta masa a cikin littafinsa. Idan ya yi sallah, idan bai yi sallah ba duk za a rubuta. Idan bai yi sallah ba kuma wannan kaga zai zama na cewa za a rubuta masa bai yi sallah ba, wannan sallan ana biyan sa bashi. Misali da zai zama na cewa mutum ya shekara 15 bai fara sallah ba, sai ya zama na cewa ya kai shekara 20 kafin ya fara sallah, to wannan fa shekaru 5 ɗin da ya bari a baya bai yi sallah ba, ana nan ana bin sa su, dole sai ya rama su. To kaga wannan zai amfane mu wurin mu taimaka wa 'ya'yanmu su sauke nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu, ba tare da sun ɗau bashin da la'alla ma ba su sani ba, ya zama na cewa mutum ya kai ko sai ya tafi ya mutu, aje ana tambayansa shekara 5 ɗin nan da bai yi sallah ba, menene dalilin da yasa bai yi ba, me yasa bai yi ba. Kaga wannan tambaya ne da ba wani daga cikinmu da yake so a yi masa wannan tambaya. To don haka ya kamata iyaye su kiyaye daga yaro ya kai shekara 15, duk da cewa akwai alamomi na balaga. Sannan kuma shi kansa taklifin ba ya ta'allaka ne kawai da balagan mutum ya kai shekara 15 kaɗai ba, a'a, dole ne ya zama mutum yana da hankali, ya zama mai hankali. Kaga kenan da zaka haifi yaro sai ya zama na cewa ya kai shekara 15 amma mahaukaci ne, yana da taɓin ƙwaƙwalwa.
Bai da hankali, to wannan shi nauyi shari'a bai hau kansa ba, saboda dogaro da fatawoyin waɗannan malamai. Sannan kuma kamar yadda muka sani, akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi da ya tabbatar da hakan, na cewa an ɗauki alƙalami akan mutane guda uku. Daga cikinsu kuma akwai mahaukaci, akwai ƙaramin yaro, ba alƙalami a kansu. To don haka kaga yanzu wannan, in dai mutum mahaukaci ne, yaro mahaukaci ne, takalifi bai hau kansa ba. Sannan kuma baya ga haka, dole ne zamana cewa zai iya yi ɗin. Yanzu kamar misali, in muka kaddara cewa an haifi yarinya ta kai shekara 9, sai dai ga azumin watan Ramadan ya zo, ta cika shekara 9, sai dai in ta yi azumin nan zai sabbaba mata rashin lafiyan da za ta iya mutuwa, ko kuma zai iya fitar da ita daga hayyacinta, ko ya galabai, ko ya yi tasiri akan lafiyanta bil asas, ya zama na cewa ya lahanta ta. To kaga wannan ba za ta iya yi ba. To wannan dole ne ya zama na cewa bayan mutum ya cika shekara 15, ya balaga kenan, ya zama na cewa kuma yana da hankali, kuma zai iya yin wannan ibadan da Allah ya ɗora masa. Kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa a wannan addini ba haraji a cikinsa, kuma Allah baya ɗora wa mutum abun da ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To in ya zama na cewa yaro ba zai iya ba, to kaga wannan yana da uzuri, sai ya zama na cewa an nemi wata hanyar daban wacce ta dace. To wannan kenan. Sannan kuma akwai alamomin da mutum zai gane cewa shi yaro kenan, za a gane cewa ai yaron ya balaga, wadda cikinsu akwai fitowan gashi wadda yake mai kaushi a eriyan al'auransa. Wannan shine alama na farko. Sannan alama na biyu kuma, yaro zai gane ya balaga ne idan ya zama na cewa ya yi mafarki yana mu'amala ta jinsi a mafarki, to sai ya zama na cewa ya zubar da mani. To a wannan lokacin ya tabbatar da cewa eh, tabbas a yanzu ya balaga. To wannan kenan. Sannan kuma baya ga haka, zai iya gane cewa ya balaga ta hanyar kaiwa waɗannan shekarun. To in sharaɗi ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan ya cika, shekara 15, mafarki ko fitowar wannan gashi, to a wannan lokacin wajibi ne namiji ne ya ɗoro akan wannan aikin. In mace ce ta kai shekara 9, wajibi ne ta ɗoro akan wannan aiki ɗin. Saboda mene? Saboda duk wani ibada da ta bari na wajibi, to Allah madaukakin sarki zai tambaye ta akai, kuma za a tuhume ta, za a hukunta ta akan dalilin da ya sa ta bar wannan ibada ɗin. To kamar yadda muka sani, wasu kuma suna iya lissafin shekaru ɗin, ya zama na cewa ai da date ɗin boko aka rubuta. Date of, kamar takardar haihuwa da ake yi a yanzu, zaka ga cewa da kwanan watan boko ake amfani. To yaya mutum zai iya gane cewa eh, yanzu shi ɗansa ya kai shekara 15 ko ‘yarsa ta kai shekara 9, ta yadda zai zama na cewa zai taimaka mata ya faɗakar da ita cewa, ko ya faɗakar da shi cewa takalifi ya hau kansa, ya riƙa tuna masa sallah, azumi da sauransu? To in ya zama na cewa da watan boko aka rubuta, to zai tsaya ne ya lissafa, saboda tsakanin watan boko da watan arabi a kowace shekara akwai kwana 10 da awanni 21 da sakan 17. To waɗannan in ya lissafa sai ya ga cewa to yanzu in ya ɗora waɗannan a kan lissafinsa, bi ma'ana yanzu tun da lissafin boko yake yi, to kuma kwanakin shekaran boko ya fi shekaran musulunci da waɗannan kwanaki ɗin, to sai ya zama ya ƙara waɗannan kwanakin a lissafinsa, ta yadda zai zama na cewa mene, ta yadda zai zama na cewa in ya cika ya zama na cewa ya sani, in bai cika ba ma zai zama na cewa ya san cewa bai cikan ba, ta yadda zai zama ya sauke abin da ya hau kansa. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon sauke nauyin da ya hau kanmu wanda ya ɗora mana shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.